ونفخه ونفثه والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتسب لشكر أبداله. والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها المبعوث بالآيات الباهرة والهجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج وعلى آله هادين وصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرموا. أما بعد, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bakin ciki ‘yan shi'a da ‘yan gargajiya da malaman hada da miyagun ‘yan siyasa, Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah. A wannan rana ta Lahadi wadda ta daidai da 20 ga watan Jumadal Akhira, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 1443, domin ci gaba da karatun littafin Al-Wajiz fi Fiqh Sunna. In ba ku manta ba, muna cikin kitabun nikahi har yanzu. A ya shiga da mu kitabun nafaqat. A cikin kitabun nafaqat mun ɗauki adadi mai yawa. Za mu tashi nafaqatul walidain. Malam ya ce cewa namba ta uku shine ciyar da mahaifa. Kamar ana son a nuna ma cikin ababen da Allah ya wajabta gare ka na ciyarwa akwai ciyar da mahaifanka. Malam ya ce wa minan nafaqatil wajiba, yana daga cikin ciyarwa ta wajiba wadda Allah ya wajabta gare ka in baka yi ba akwai matsala, nafaqatul aba'il fuqara'i, watun ciyar da uwaye waɗanda yake talakawa ne. Kana da mahaifa amma ba su da zarafi, talakawa ne, to wajibi na gare ka ka ciyar da su. Fa iza kana al-ibnu musiran, idan ɗa ya kasance yana cikin yalwa, wal abbu mu'siran, uba ko yana cikin tsanani. Ana samu wannan ko ba a samu? Ɗa yana cikin wadata, uba yana cikin tsanani. Wajaba ala al-ibnu an yunfika ala abi, wajibi ne ga ɗa ya ciyar zuwa ga ubanai. Ɗa yana cikin wadata, uba yana cikin tsanani, to wajibi na in bai yi ba ya saba ma Allah, Allah zai bashi kashi. Allah ya tsare mu da wannan. Wajaza lil abbi, ya halatta ga uba an yakhuza min mal ibnihi, ya ɗiba daga cikin dukiyar ɗanai bi gairi iznihi, ba tare da neman izini ba. Mun ce na'am. In kana da ɗa yana da wasu ƴan kaya, bai ma abin da ya kamata, sai ka laɓa baka sa ayo ma mukulli kara. Radda duk babu wani abu ka zo ka buɗe durowa ka ɗobo halat malat, lahira ba a biya babu hisabi. Da ofishin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine ma ya kafihi. Wani na iya cewa to uba shi ta ɗobowa shi ta a'a, ma ya kafihi abin da zai wadatar da shi. Ma'ana abin da zai wadatar da kai na rayuwa, Allah ya san gwargwadon abin da ka isarka, sai ka ɗobo ka ce ka sha ka yi sutura, a ci da kyau gidanka, a sha da kyau, amma yan ɗanka na da wani abu. In kai baka da ɗanka bai da, sai ku bar ma Allah ayi hankuri ayi ta salatin Annabi. Kuna fahimta? Saboda haka yanzu ana son a nuna ma shari'ar musulunci ta ba uba hurriya mutakamila akan ɗanai. Don haka ko ka taimaki babanka ko babanka ya ɗiba, Annabi ya bashi dama ya ɗiba. An Ummara bin Umair, daga Ummara dan Umair, Allah ya ƙara yadda da shi. An ammatihi, shine daga ƴar uwar mahaifi ne, annaha sa'alat Aisha. Ummara bin Umair an ammatihi, daga ƴar uwar mahaifi ne, yan mahaifi ne ko ƙaunan mahaifi ne, annaha sa'alat Aisha, ta tambayi Aisha, Allah ya ƙara yadda da ita, zuwa ta tambayi matar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam Aisha. Ta je ta tambayi matar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta zo ta tambayi Aisha. Me ta tambayi Aisha? Ta ce fi hijri yatimun, a cikin gidana, a cikin ɗakina akwai maraya. Ma'ana zuwa ta yi ta tambayi Aisha cewa a cikin ɗakina ina da maraya da an ka bar min. Shine ma'anar fi hijri yatimun, a cikin gidana, a cikin ɗakina akwai maraya. Afa akulu min malihi, ina ci daga dukiya tai? Ma'ana mijina ya mutu ya bar min yaro, yaron nan yana da dukiya, an bar mai dukiya, ina cin dukiya ga wannan dukiyar ta wannan maraye da an ka bari. Faqalat, sai Aisha ta ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce inna min adayi bima akala ar-rajulu min kasbihi, mafi daɗi mafi kyawun abin da mutum zai ci shine na aiki ne, wa waladuhu min kasbihi, ɗane kuma yana cikin aiki ne. Ma'ana yaro ɗanki na to ɗibi dukiya ta ki yi amfani da ita, don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi kyawun abin da mutum zai ci daga aiki ne, kuma ɗanai yana cikin aiki ne.
An Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi qala, daga Amr bin Shu'aib, daga baba ne, daga kaka ne, ya ce ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wurin manzon Allah. Da ya zo wurin manzon Allah fa qala, sai ya ce mi ya faɗa? Yace inna abi ishtaha mali, inna abi ishtaha mali, babana ya kwaci dukiyata, babana ya ɗibi dukiyata, babana ya sa hannu ya ɗebe abin da aggare ne na kaya. Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce anta wa maluka li abika, da kai da dukiyar dun na babanka na. Mutum na ɗaukar kaya ne ai mai magana. Don haka wannan yana nuna mami ƙofa buɗe take, ga wani ya kai ƙara wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana yana son ya nuna baba ne ya kwaci dukiya ta, ya ɗiba ba tare da yana da ra'ayi da abin da uban ya ɗiba ba. Sai manzon Allah ya ce anta wa maluka li abika, da kai da dukiyarka dun na babanka na, kayan kaya ne na. Don haka in ya ɗiba cikin abi ne ya ɗiba. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce inna auladakum min adaibi kasbikum, lallai ƴaƴanku suna cikin mafi kyawun ayyukanku, fakulu min amwalihim, ku ci daga dukiyoyinsu, fakulu min amwalihim, ku ci daga dukiyoyinsu. To kun ga wannan yana nuna manzon Allah ya ba da dama, ya ba da umarni in kana da ɗa, to amma kuma abin da ya kamata ku sani, ya kamata ɗa shi bari har sai uba ya ɗiba. Kamata duk wanda Allah ya wa baiwa ya rayu da mahaifi ne, to mahaifin ya zama ba wai yana biɗa a bashi ba, har ma ya ɗiba ya basuwa shi kai ne. Saboda mi? Saboda dama ta Allah ya bashi. Allah don ya jaraba ka, shi ya haife ka, yayi ma hidima, yayi komi, inda wayo ka sa a samu da shi daidai ya samu ba kai ba. Amma saboda kowa da arziki ne yake zuwa, sai a azurta ɗa uba cikin talauci, to sai a azama ɗan nauyi dole ya ba uban. In ma har an samu ɗan yayi rashin kunya ya ki basuwa, sai a faɗa ma uban manzo Allah ya ce ka ɗiba. Amma ka ɗibi mi ma ya kafi ka abin da ka isan ma, ma'ana gwargwadon abin da yake wadatar ka na rayuwa. Mala ya ce namba ta huɗu, nafaqatul aqrabin almuhtajin, ciyar da ƴan uwa waɗanda suke mabukata. Ku diba yadda sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take ɗaukar abubuwa ɗaya bayan ɗaya. Yanzu an gama da wa, an gama da mahaifa, to ƴan uwa makusanta su ma suna da haƙƙi gare ka, amma in sun kasance mabukata, shine ya ce nafaqatul aqrabin, ciyar da makusanta almuhtajina waɗanda suke mabukata suna cikin matsala. Kana da dukiya, ƴan uwanka na cikin bala'i, to yanzu shari'ar musulunci na baka umarni cewa ka taimaka musu. Qala Allah ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa, Allah ya ce wa ati zal qurba haqqahu wal miskin wa ibn as-sabil. Allah maɗaukaki ya ce wa ati zal qurba haqqahu, ku baiwa ma'abuta zumunta haƙƙinsu, ma'ana ma'abuci zumunta ku bashi haƙƙi ne. Wanka shaqiqi ko li abbi ko li ummi, wanka uwa guda uba guda, wanka uba guda, wanka uwa guda, ko kaninka uwa guda uba guda, ko kaninka uba guda, ko kaninka uwa guda, Allah na baka umarni ku bashi haƙƙi ne. Ba zai taɓa yiwuwa kana da ɗan uwa wa ko ƙane ya zama yana cikin matsala kai kana cikin wadata ba. Kai kanka ka san baka shirya a zauna lahiya ba, sai ka ɗaɗɗaka mai, tunda kai Allah ya ɗaɗɗaka ma sai ka ɗaɗɗaka mai. Yana yiwuwa in ka taushe shi kai kuma Allah ya sa marhi ya taushe kai ya taso da shi. Saboda haka Allah ya ce wa ati zal qurba haqqahu, ku baiwa ma'abuta zumunta, wanda yake ma'abuci zumunta ka bashi haƙƙi ne. Wal miskina, da miskini talaka wanda bai da gaba bai da baya yana cikin matsala. Yanzu kaga sai an ka fara da wa dan uwa. Ashe ba mu jin kana taimakon mutanen unguwa mu ga kanninka cikin matsala, mu ga ƴan uwanka cikin matsala. Kana da ya ko ƙauna tana gidan arme ce wane yayi wuya ga mijinta suna cikin bala'i, amma a jika kana rabon kaya wani wuri, ya nuna ba Ahlus sunna kake ba. Shine wal miskina da talakawa, ma'ana in an kare da ƴan uwa to sai a dan matalakawa. Wabna sabili da dan hanya, wanda yake hanya yana bisa hanya guzuri ya kare, to ana baka umarni ka ɗiba ka bashi. Ashe haƙƙi na gare mu idan an ka samu ga wani yana bisa hanya daga Sokoto zuwa Kano zuwa Kaduna zuwa wata jiha, guzuri ne ya kare, to haƙƙi na na dole a taimaka mai. Saboda mi? Yana cikin ɗan hanya, ma'ana guzuri ne ya kare akan hanya. Cikon ayar sai Allah ya ce wala tubazzir tabzira, kada ku yi almubazzaranci, kowane irin almubazzaranci. Me almubazzaranci? Kashe dukiya inda bai dace a kashe ta ba, ɗaukar dukiya a kashe ta wurin da bai dace ba. Kawar me in za ku ba da misali, kamar ka ɗibi dukiya ka ba su a kamfen na siyasa, kashi Allah zai baka. Saboda haka ba a ba da dukiya a ɗauko motoci a tahi, don Allah baka jin kunya a zuwa alkiyama. Ka ba da kuɗi an ɗauko mota an tahi kamfen na siyasa, amma baka taɓa sa an ka ɗauki mota an ka zo wurin wa'azi ba. Don Allah baka ji kunya ba. To Allah ya ce dai kada ku yi almubazzaranci. Na ba ku misali ne, ba wai kashe kuɗi da yawa ake kira almubazzaranci ba. Abinda ake kira almubazzaranci, kashe kuɗi inda bai dace a kashe su ba.
A zo a yi kiɗi a ce ma ɗan toron giwa ɗan kaza, ka zabura ka ce ka ba da mota, gashi ka ba da mota ka yi hasara mi, ka yi hasara kuɗinka, kuma ka zo Allah ya ba haka shi. Saboda haka duk irin waɗannan Allah Maɗaukaki ya hana. Sunnar Manzon Allah ta zo ta yi muna bayani filla filla. An Tariqil Muharibi, daga Tariq al-Muharibi. Eh? Na'am, zalika khairun. Allah ya ce wannan abin da anka ambata muku cewa ku baiwa ma'aboci zumunta haƙƙi ne, ku baiwa talaka, ku baiwa wanda guzuri ne ya ƙare dan hanya, shine alkhairi gare shi. Zalika khairul lil ladzina yuriduna wajha Allah, shine alkhairi ga duk waɗanda suke nuhin fuskar Allah. Lil ladzina yuriduna wajha Allah, ga duk waɗanda suke nuhin fuskar Allah. Shi ya fassara aya. Ba yarda Allah ba, fuskar Allah. Me yasa? Kuna fahimta? Wato a ƙa'ida duk wani abu da ya shahi siffar Allah, sahabban manzon Allah ba su tawili. Ku ɗauki wannan ƙa'ida, bai tabbata cewa akwai wani sahabi guda ba ta'awwala sifatin min sifatillah. Ba a taɓa samun wani sahabi guda da ya tawilin siffa daga cikin siffofin Allah ba. Amma yanzu idan ka ce yarda Allah, kuna fahimta? Shi tawilin malamai sun ka ce tawili na wanda yake qarib, na kusa. Misa a'a, lillazina yuriduna wajha Allah, ga waɗanda suke nufin fuskar Allah. Me ake nufi a nan? Suwa za su ga Allah? Mu'minai. Wanda duk ya ga Allah ya samu mi? To shi na sa Bahaushe ya zo fassara sai ya ce lillazina yuriduna wajha Allah, ga waɗanda suke nufin yarda Allah, ma'ana ga waɗanda za su ga fuskar Allah. Kana ganin fuskar Allah kai ka san kai fasin. Kuna fahimtar matsalar? Don haka wa ula'ika humul muflihun, irin waɗannan da anka ambata ma Allah ce su an waɗanda sun ka samu babban rabo. Abinda ake kira alfalahu, samun duk abin da kake buƙata. Ma'ana masu wannan siffa duk abin da suke so za su samu wannan abin, alƙawali ne da wurin Allah. Allah ya sa muna ciki. An Tariq al-Muharibi, daga Tariq, kuna fahimta? Daga Tariq al-Muharibi Allah shine qala Tariq al-Muharibi, Allah ya kare da shi, ya ce qaddimna al-Madina, mun zo Musa habbai mun ka shigo garin Madina. Mi ya faru? Fa iza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qa'imun, muna shigowa Madina kawai sai ga manzon Allah tsaye ya haɗu yana huɗuba. Tariq al-Muharibi ya ce qaddimna al-Madina, mun shigo Madina birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa iza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qa'imun, kawai sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yana tsaye alal minbar, bisa ga minbari, ya haɗu yana huɗuba. Suna shigowa sai an kai sa'a radda sun ka shigo, ranar da sun ka shigo ranar Juma'a ne, manzon Allah yana bisa minbari yana huɗuba. Wa huwa yaqul, cikin huɗubar manzon Allah yana cewa, wannan iktibasi na yake sun yayi muna na wani abu da manzon Allah ya faɗa cikin huɗubar. Manzon Allah ya ce yadul mu'ti al-ulya, hannu mai basuwa to shi an na sama. Kuna fahimta? Yadul mu'ti al-ulya, hannun mai basuwa shi an na sama. Wannan magana ta manzon Allah tana nuna alama min alamin nubuwa. Yanzu sa hannunka aljihu rungumu 50,000 ko 100 ka miƙa, da hannunka da na wanda zai amsawa a sama. Wanda zai amsa in baka yi hatara ba sai ma yayi haka, don shi da taka da hannu guda sabiu. Kuna fahimta? Kuna fahimta? Wa as-sama wa a ƙasa? Wanda ka basuwa shi as-sama, wanda ka amsa shi a ƙasa. To ana son a gwada ma ko alƙiyama wanda ka yin haka to shi as-sama. Kuna fahimta? Don shi manzon Allah, kun san cikin hadisi sahihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce innal muqsirina humul aqalluna yawmal qiyama illa man qala bil mali hakaza wa hakaza. Waɗanda an ka yawaita ma arziki suna da wadata, to fa alƙiyama su adda rabo ɗan kaɗan. Kamar da Hausa ka ce masu kuɗi alƙiyama ‘yan aljanna ‘yan kaɗan na ‘yan an kai comparing ɗinsu da talakawa, talakawa za su yawa cikin aljanna. Kuna fahimta? Manzo Allah ce illa man qala, ai illa man fa'ala bil mali hakaza wa hakaza an yaminihi wa an shimalihi, wato dama da hauni, ya ɗiba ya miƙa nan, ya miƙa nan, ya miƙa nan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce amma fa ‘yan kaɗan na cikin masu kuɗin da za su yi haka. Kuna fahimta? ‘Yan kaɗan na cikin masu kuɗin da za su yi haka. Wani mai kuɗi wallahi in baka zuwa gaisuwa bai ba haƙuri. Kai ko ka zo gaisuwa kaskanci na gare ka, don sunnar Manzon Allah ta baka inci, kana da dama ka je ka yi addinin ka, ka yi hankuri, ka dogara ga wanda ya tsaya da sama babu ginshiki. Don haka wallahi kaskanci na a gane ka garkar kowa, in an gane ka garkawa ne to wa'azi ka zo yi mai. Don haka ana shiga wanda lafi akwai kai ka san cewa da an san ka kana da kamewa, to durar da kuma wani ya gane ka garka ce sai ya saurare ka hiye da kowa. Don haka yana buɗe falo ya shiga ya zauna a kar maka Allahu lahiya, sai ka fara innal hamdalillah, ana karewa sai ka ce Sai ka ce mai ka ji tsoron Allah, abu kaza da kaza ba daidai ba ne, rayuwar mai karewa ta, dukiya da kake ganin Allah ya baka wasu sun gabace ka da irin wannan dukiya, in mulki na wasu sun gabace ka. Bayan an kare ya ce to akramaka Allah nagode, Allah ya saka da alkhairi. Saboda mi? Ganin harko na ana girmama ka. Ya jawo durowa, kun san yadda suke in suna son su baka tsoro, har dai in sabo kake. An san ka dan da ku ka da ku, sai a jawo durowa, sai a jawo jakka, sai a sake ta da gangan, sai su yi was. Kuna fahimta? Suna da kamshin su, sai a ɗauko bandar biyu a ce akramakallahu Allah ya saka da alkhairi, bismillah, sai a miƙa ma 200,000, sai ka ce subhanallah, ba su sun haka wani. A'a mala ai kyauta ba mai da kyauta, sai a'a ni zuwa ne in yi ma nasiha ko sisi ba ansa, sai ka sa hannu cikin aljihu ka ɗobo ƴan naira ka dubu, ɗan yaro ne na wasa, ka miƙa mai ka wuce. Kana wucewa zai tagumi, wallahi har yanzu na Allah ba su ƙare, wai baka an shi kuɗi ne ba, na Allah ba su ƙare ba. Kuna fahimta? Don haka wata rana in ya zo, in ka zo garkatai ko an kai mai ruwa yoci zai wanka, an ka sallama, an ka ce mallam Muhammad ne, sai ya ce a faɗa mai gani nan ta yi, sai ya ce to Allah hidda ruwan nan bari in ƙare da shi. Saboda mi? Saboda ka sai girma, ka sai ma sunnar girma. Amma in kana son ka ga kaskanci don girma Allah, in akwai wani mai kuɗi cikin unguwar ku, zo ka ga sai ku yi magana, ku yi komi, ka yi mai nasiha ya baka wani abu. Kwana biyu ka ce mai an yi ma haihuwa, can ka ce gina ka ta hwaɗi, ka sha kaskanci ka ga wanda zai walakanta ka. Sai ka zo ga ka gashi yana ganin ka kana assalamu alaikum, ya aza waya, ba da kowa shi ka waya ba fa. Shina abin nan kana ranka da kana lahe, wai kana sai ka faɗa mai mari kana lahe ne, sai an kai assalamu alaikum wa rahmatullah. Kuna fahimta? Duk kun san yaren, kun san haka suke. Don haka ka zama kana da kana'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man yasta'tif ifahullah, duk wanda ya kame kai ne Allah zai kamar da shi. Ashe koyo ake yi. Kowa yana son ya samu, kowa yana son yayi hama, yayi zalama, yayi kaza, ya fantama, amma saboda kai ahli sunna kake sai ka zama kana da kana'a, kuma sai kaga su masu kuɗin wallahi suna girmama ka don sun san baka buƙatar komai gare su. Allah ya samu zama cikin masu kana'a. Mi a gaba? Yake cewa fa iza rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qa'imun alal minbar yakhutubu an-nas, manzo Allah yana tsaye bisa minbar yana wa mutane huduba, wa huwa yaqul, annabi yana cewa yadul mu'di al-ulya, hannun mai basuwa shi as-sama, wabda bi man ta'ul, wabda bi man ta'ul, amma fa in zaka basuwa ka fara da waɗanda an wajibinka. Kuna fahimta? Wabda bi man ta'ul, ka fara da wajibinka, ka fara da na kusa gare ka. Ma'ana in za ka yi, fara da ƴan uwanka, uwayenka, matanka, ƴaƴanka, ƙannenka, yannenka, shine wabda abi man ta'ul. Ka fara da waɗanda an wajibinka, addolinka, sannan ka ƙara ba gaba. Kamar an ce su wane ne waɗanda addolinka, sai manzo Allah ya ce ummuka, uwarka. Tsohuwa a taimake ta. Ka a bari tsohuwa sai ta aiko, yana cikin haɗari. Ka bari wai ƴan uwarka na neman taimako sai ta aika ta ce a faɗa ma don Allah tana samun kaza. Ya nuna cewa kayi hasarar rayuwarka. Ka yi amfani da damar da aggare ka, kada ka taɓa yadda matar ka tafi uwarka jin daɗi. Don haka in ka biya masallacin Shehu guru biyu na amarya, to guru biyu kuma na uwa. Kuma kakka taɓa yadda sai ka yi shawara da matarka in za ka wa uwarka, in za kana fara biyawa wurin uwarka. In ka aje mata ledar ta kai komi, ka ce to Allah mama to ki kama bakin ki, ke san wanda abubuwan suke. Shikenan sai a wuce. Kila yana yiwa in ka kai guru biyu gida ma sai ta rabo rabi ta aiko ma tsohuwar, amma in matar kirki ta. In ba ta da kirki wallahi ta yi ƙoƙari ta samu goro, ta ce kwana biyu bata can ta ci kaji, kai an ka yi goyo, an ka sha majinar ka ta wahala, ka hana mata kwana, amma yanzu ita ta canya kaji, uwarka ta ci goro. Don Allah ka yi adalci. Kuma wallahi wannan sirrin da mutane sun gane shi, duk mallaman Sakkwato su taru su cika masallatayya su yi ta karanci Qur'ani, suna tawassuli da sunayen Allah da sifofin Allah, suna yi ma addu'a. Wallahi uwarka so guda ta yi ma addu'a, duk ta yi addu'a su tasiri, saboda ita tana da wani sanadari gare ka. Amma ku diba ku gani, mutum Allah ka wadatawa yana cikin bala'i. Yanzu in ka tuna sadda kana makaranta, bashi taka ciwa gidan makwabta radda duk baka da kuɗin kabu kabu, ta ciyo bashi ta baka ka tahi, radda an ka dawo kila aurenka na fara an yi zama cikin matsala, ta zo ta ɗauko bashin gumi ta aika, a yi ta ƙaƙani kai ta biya, jibi a koma. Har yau Allah ya sa ka ƙare makaranta, ka samu aikin, ka samu babban mukamin, yanzu ka tashi da cikin gidan asali ka koma wani wuri, ka gina babban gida, ka yi komi da komi, wai amma uwarka tana can, sai bayan sati guda ka zo wai ganin ta ka zo yi. Don Allah ya ana bai ɗaɗɗan iska an haka gare ka ana ƙara bawa.
Daɗin da za ana a ci a zo a ci tare da ita, in har akwai wata maslaha na barinta saboda wasu family da akwai can ana ganin ita awar da za ta riƙe su, za ta kula da su, to duk abin da za a ci wacan a raba shi biyu. Ita a bata rabi, ita ma a bata rabi. Idan kana ba da kaza gidanka, wannan shi a ka'idar, ko da ana so ko ba a so, wallahi duk ba a yi haka ba, ƙarshe za ka kaskanta. Saboda in ka samu wata matsala, don Allah in kowa ya guje ka, uwarka na gudun ka. Duk yanayin da ka shiga, duk bala'in da ka shiga, ita uwa tana nan. Lokacin hada kana ƙarami tana tareriya da kai, inda za a bata zaɓi da ita da kai wa ta kason ya mutu, za ta ce ita a amshi rayuwar ta kai ka rayu, saboda tsananin soyayya. Amma yanzu kuma duniya ta taho, daula ta taho, ka bar ta cikin bala'i, ya za a yi Allah ya taimake ka? Allah ya sa mu gane. Don haka manzon Allah ya ce ummuka, uwarka. Muna fahimta? Sai wa abaka, sannan babanka. Wa manzon Allah ya fara da shi? Mahaifiya. Saboda mi? Ba wai ana nuhin uwa ta hi uba ba, amma a wurin haƙƙi a nan haƙƙin uwa ya hi na uba. Yanzu abin da muke son ku lura, mahaifiyarka ta buga ma ta ce ma don Allah lalura ta kama ta ta ₦10,000. Babanka shi ma ya buga ma ya ce lalura ta kama shi ta ₦10,000, kuma 10,000 ga su ɗaya akwai. Tawa za ta faɗuwa? Wani ya ce ta uba. Yana ganin ya san daɗin uwa. Kuna fahimta? Don haka babu ma wani shawara za a bata a ba baba hankuri, ba wai rabawa biyu za a yi ba, ita lalura ta bata faɗuwa banza. Missa saboda shi yana da wata hanya. Kuna fahimta? Yana da mi, yana babu ruwanka da cewa ai ga uwarku ko uku kuke ko ku huɗu. Yana cikin babban kuskuren da muke ƙasar Hausa. Mahaifiya tana da ɗaya uku ko huɗu, wai in za a taimakonta sai ka ce kai za ka ba da kaza a haɗa ma wani ya ba, mi ruwanka da su kan masu basuwa. In za ka yi ɗauki ɗai ka yi ta yi, in ma ka samu sa'a su ba su yi kai ka yi, ka riga ka ci gaba. Amma cewa wai sai an yi contribution sannan za a taimaka ma uwarku, don Allah akwai kaskanci irin wannan. Saboda haka ya kamata mu gyara. Wa abaka, sannan babanka shi ma mahaifi. Mahaifi wajibi na gare ka ka kula da duk wani abu da yake buƙata, duk abin da bai hi karhinka ba ka kula da shi. Wa ukhtaka, sannan ƴar uwarka. Ku diba jerin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, ƴar uwarka shaqiqiya ko li abiya ko li ummiya. Kun ga sai an ka fara da ƴar uwa mace, wa akhaka, da dan uwanka, don a gwada ma haƙƙin ƴar uwa mace ya hi girma sama da haƙƙin ɗan uwa namiji. Kana da ɗan uwa uwarku guda ubanku guda, kana da ƴar uwa uwarku guda ubanku guda, yanzu wurin taimakawa an yi buƙatar ka fara taimaka mata sama da shi, saboda shi yana da wata hanya da bata da, yana da ƙarfin da yana iya taya shi aiki, yana da damar yayi kaza, to sai ka fara da ƴar uwarka, sannan wa, sannan ɗan uwanka. Haka dai za a bi ana taya summa adanaka adanaka, sannan dai mai bima haka mai bima haka, haka za a yi ta tahiya. Yanzu ga ɗan uwa uwa guda uba guda, ga ɗan uwa uba guda, to wanda ake uwa guda uba guda ya yi haƙƙi gare ka a fara da shi. Wanda ake uba guda ga wanda ake uwa guda, sai a fara da wanda ake uba guda, sannan wanda ake uwa guda. Ga wanda ake uwa guda, ga wani ɗan wan babanka na, sai ka fara da wanda kuke uwa guda. Haka summa adanaka adanaka, a yi ta bi ƙasa ƙasa, ana ta ba wannan a ba wannan a ba wannan. Kuma wallahi ku sani ba abin da ba sirrin da yake kyauta ɗaukaka ɗan adam. Don shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tahadu tahabu, ku yi kyauta sai soyayya ta kullu tsakaninku. Duk wanda ka kyauta zaka ji kuma Allah ya sa ma jama'a karbuwa gare shi. Kuma kyauta tana bice ayyuban mutum, koda kana da kurakurai, kana da ayyuba, kyauta sai ta ruhe wannan. Amma zama kankankan, wallahi in ka hi iccen gigin ya girma, babu ruwan mutane da girman ka. Kuna fahimta? Don haka sai ku taimaka ma al'umma, kana taimakon Allah yana ƙara yalwanta ka. Wa qala ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka yana faɗa ya ce yas'alunaka ma za yunfiqun, suna tambayaka mi za su ciyar. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana Allah na cewa yas'alunaka, suna tambayaka ma za yunfiquna, mi za su ciyar. To nan sigar tambayar na cewa ma za yunfiqun, mi za su ciyar, a'a ba suna tambayar da mi da mi za su ciyar ba, a'a wa za su ciyar shi suke tambaya. Mi ka nuna haka? Siyaƙin alqur'ani yadda ya zo a wannan sigar yana nuna yas'alunaka ma za yunfiqun, suna tambayar ka wa za su ciyar, shine ma'anar abin da ake nufi da yas'alunaka ma za yunfiqun. Allah ce qul ma anfaqtum min khairin, ka faɗa cewa duk abin da kun ka ciyar na alkhairi na dukiya, falil walidaini, abin da duk za ku ciyar na dukiya to a fara da uwaye. Kana da dukiya to mu fara ganin uwayenka sun jiƙa, uwayenka cikin ni'ima.
Wal aqrabin, sannan da ƴan uwa, ƴan uwan nan mun yi bayanin su baya, wal yatama da marayu, wal masakin da talakawa, sannan wabna sabil shine wabni sabil da dan hanya, dan hanyar da mun kai magana. To kun ga sai Allah maɗaukaki ya ce falil walidaini wal aqrabin, ya tabbata a taimaka mawa in za a ciyar a fara da uwaye, wal aqrabina da ƴan uwa, wal yatama da marayu, wal masakin da wa miskinai talakawa, wabni sabili da dan hanya, mutanen da guzurin su ya kare. Ashe wannan yake nuna ma sai Allah ya ce wa ma taf'alu min khairin, abin da duk kun ka ciyar na alkhairi, kun ka diba kun ka basuwa, fa inna Allah bihi alim. Allah masani na game da abin da kun kai, abubuwan da kai ko a haɗe ko ka a haɗe, ko a sani ko ka a sani, wanda ya kamata ya sani ya sani, shine wa? Shine Allah. Da wanda ya kamata ku gane, idan Allah ya yalwata ka, misali kana ka sai wani wuri kana son kai waƙafi ne, mu ɗauki misali ga wani wuri kana son ka ba masallacin lukuwa shi a yi waƙafi, a yi makarantar islamiyya, ko a yi masallaci, ko a yi kaza, amma kuma cikin ‘yan uwanka akwai waɗanda abin da Bahaushe ka ce Allah kama hannuna suka yi. Da ka ɗauki hilin nan ka ba masallacin lukuwa ka ce a yi waƙafi, a yi gida ko a yi masallaci, da ka sassara shi ka ba ‘yan uwanka washe falala. Ka sassara ka ba ‘yan uwanka, wannan shi aka karatun manzon Allah. Kuna fahimta? Amma da zaran ya kawo gida kaddibi ƴan uwa ne, akwai wanda da kai yaka ce fa ne kuma yana cikin babban matsalar mu. Kuna fahimta? A samu mutum ya ɗauki kuɗi masu yawa ya yi wakafin su game da wani abu, ga ƴan uwa ne cikin matsala, sai malamin ya faɗa mai. Ya ce mai ranka daɗe, eh, nawa na za ka yi wakafi? Eh, na yi niyyar zan kashe naira miliyan 100 a yi wakafinsu saboda bayan rayuwata, eh, miliyan 100 na, eh, to ina kira gare ka ranka daɗe, in dai ka makarantar manzon Allah kaka son ka sha karatunta, ƴan uwanka tattaro su raba musu naira miliyan 100 ɗin nan. Za mu karanta mu ji wani sahabin manzon Allah kamfani a gare na gonar dabino da ta fi kowace gonar dabino girma Madina, ta fi kowace abin nan, ya ce saboda jin yadda Allah ya ruwan ayoyi da suke magana akan ciyarwa, ya zo ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gata ya ba suwa manzon Allah ya bashe ta inda ya ga dama. Manzon Allah ya ce na gamsu na yadda kuma dukiyarka ta yi riba, amma ka kirawo ƴan uwanka a raba musu. To kun ga irin wannan kuma dole sai ka runce idanu da zagin mai zagi da suka mai suka, babu ruwanka. Na san mutumin da yayi wakafi da kaya sun hina naira miliyan 200, amma wallahi akwai ɗan uwa ne da suke uba guda wanda yana buƙatar naira 10,000. Akwai matsala ko babu matsala? To me matsala? Kai malami in ka zo kana irin wannan bayani sai a ce hasada ta kai, ko dai kana hasadan mallaman da an ka ba wakafin, ko a'a hasadan mai kuɗin naka kai. In ka faɗi abin da a gaskiya dole ɗayan biyu, ko dai zagi ya biyo baya, ko a ce ai irin waɗannan maganganun ba su dace ba. Wallahi ka raba ma ƴan uwanka ya hika ba kowane mallami wakafi. Amma in ƴan uwanka sun wadata sai ka ɗauka ka ba duk mallamin da za ka ba a yi wakafin gida, a yi wakafin makaranta, za a ci gaba da kai ma lada. Wannan shine ka'ida. Kuma mu ɗaliban ilimi sai mun ji tsoron Allah. In wani ya ce ma eh to na gina wani gida zan tashi da gidan nan, don haka malam gidan nan a mai sai islamiyya, to sai in faɗa mai cewa ranka ya daɗe, eh wannan gidan kayan niyyar wakafi saboda Allah, eh ƙananka da kabima na ga cikin matsala yake, ga su kusan uku cikin gida guda, ba shi wanga gidan. Wannan shine karatun gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuna fahimta? Irin wannan duk yana nan yana ta faruwa. Wato abin da ya kamata ku sani, duk mai kuɗin da kun ji ya ce zai yi wakafin dukiya, alama tana nuna zuciya ce tana da alamar imani. Kuna fahimta? Kuma yana tuna alkiyama tai, to kamata yayi kuma in an ka samu irin wannan mai kuɗin, to su kuma malamai su ƙarfafa shi. Amma ɗauki misali, kana da marayu gidanku sai ka ce za ka ka ɗauko wasu marayu, don Allah wannan ba shi aka ce maruhin ɗuwan ‘yan bori ba. Kai kana da marayu ko baka da su? Yi shela ka ce ɗan uwanka duk wanda kuke da alaƙa ta jini da shi kana nema, ka gani wallahi in ba su cika fikon ba, suna hamma. Don haka sai ka ce yanzu wakafin da zan yi na bashe ku ku an wakafin, don haka cefanin kowa ya gyaru da yau. Sai ka gami ka samu abubuwa guda biyu, ga sadar da zumunta ga sadaka. Ma'anar wannan aisrifuha fi hadhihi alwujuh, ku sarrafar da dukiya da zaku basuwa ga wannan huskoki, kama jaa fil hadisi, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, ummaka shine wa abaka wa ukhtaka wa ahaka summa adanaka adanaka, cewa uwarka, babanka, yar uwarka, dan uwanka, sannan dai haka haka har zuwa ƙarshe. Tala Maimun bin Mihran hadhihi alaya, Maimun ya karanta wannan aya da Allah maɗaukaki yake magana cewa yas'alunaka ma za yunfiqun, da ya karanta wannan aya sun maƙala sai Maimun yake cewa hadhihi mawadi'un nafaqa, Wannan ayar da kun ji Allah yayi bayani, to nan ne wuraren da ake son a ciyar. Ina mai bida inda za a ciyar da dukiya? To ga aya nan Allah ya faɗi wurin da za a ciyar da dukiya. Sai ya ce ma zakara fiha qablan, ba a ambata a ciki ba. Allah cikin ayar da ya kawo, manzon Allah cikin bayanin da yayi, ma zakara fiha qablan, ba ambaci ganga a ciki ba. Ba inda an ka ce in an ka zo an ka buga an ka kiɗa an ka wasa ɗibi kuɗi ka basuwa, da ka basuwa kashi Allah zai baka. Kuma kun san hadisi ya inganta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ra'aytumul maddahin, idan kun kaga su wane ne almaddahin, bambadawa, manzon Allah ya ce ku busa turɗa ga huskar su. Sunna ta ingantatta ba ta ɗauka kowane tawili, amma fa da sharaɗi in ka san ba a lema ma kashi wurin. Ah, to yau wani babban baɗe wallahi yana iya sa a baka maciyacin kashi don bambadawa sun girma. Wani babban baɗe ma bai wani malami matsayi cikin unguwarsu ba. Saboda mafi yawa malaman addini, wato yana cikin aibin da an kai mu malaman addini. Malamin addini na farko in an haga nai yana gogayya wurin kasuwanci sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi. Mallamin nan na wanda duk gari an san shi, ji shi can wai shi na to bai taya shi kasuwanci. Annabawan Allah ba su yi kasuwanci ba. Don haka in malami ya bi ta gama garin mutane sai su azama wani girman kai cewa bai kamata ya tashi irin wannan kasuwancin ba, shi ke karantar da kaza, bai kamata shi da ku ba, bai kamata shi shara ba, bai kamata shi kaza ba, sai ya koma. Su kuma masu kai sadaka ba su kai sadaka ƙwarai in ba bugun kasa haka ba. In kana son a kai sadaka mai girma to jawo katakun nan na kahirci ka ce kausa jirayya bayala in kis humra, ka ce tauraruwa ka. Kun san akwai wani ɗan iska na nan da ka yawo, kusa abin da ya kai wai iyaka shi zauna a ɗokai a yaɗa cewa ya diba ya ga duk waɗanga 'yan takara da a cikin PDP tauraruwarsu ta yi ƙasa. Ya diba ya ga ba mataimakin gwamna na ba, ba wane na ba, ba wane na ba, amma dai yana nan ɓoye ko gwamnan yanzu bai hissai ba, yana yawan sa kafta. Kaga irin wannan kamata alima mai maciyacin kashi. Kuma ho yanzu in an buga mai waya babu suna tambaya zai wake magana. Don Allah wannan ya kai ɗan iska ko bai kai ba? To kaga abin da yasa sun ramma 'yan siyasa. Don haka yanzu duk wanda an ka ce tauraruwa ta ba ita ka nunawa ba, hankali ne zai tashi. Wallahi wani mallami ya fito ya bayani, ya ce ba tauraruwan mai gida ta ba. Kaga ya nuna cewa in ana biɗar jaki an ka kai gare ka an gama. Kuna fahimtar wannan? To irin waɗannan suka ruɗuwar 'yan siyasa. To abin da ya kamata malami ya nemi sana'a kowace iri. Ku dibi Shehu Abdullahi Balarabin ƙasar Hausa. Kun san dalilin mutuwar Shehu Abdullahi? Allah ya wa wannan dattijo rahama. Ku diba irin yadda Shehu Abdullahi ya yaɗa ilimi. Amma ƙarshe Shehu Abdullahi noma yana noma ya sare kafa da kalme. Wannan rashin lafiyar ita asababi na rasuwar Shehu Abdullahi. Saboda haka su Shehu Usmanu ba sadaka suka jira ba. Don haka za su yi noma, za su yi kasuwanci, za su nemi abin da za su ci, kuma Allah ya taimake su don shi kun ga mutuncin su da kima su har gobe yana nan. Amma ka ɗauki duk wani malami ɗan raraka ka gani, wallahi cikin kwanaki zai zama tarihi. Saboda dole a rufe baki ne. Na sha faɗa muku wallahi in kan miƙe hannunka dole ka lankwashe ƙafarka. Ba don Allah ba, amma in kan miƙe hannunka kai ko dole ka lankwashe. In ka miƙe ƙafarka dole ka lankwashe mi? Wallahi da kayi haka kai ko ka san magana ba ta faɗuwa gare ka. Ga hadisi ya inganta, ga aya nassi na Alkur'ani, ga maganganun sahabbai, sai ka ce eh to amma dai ana dibin zarfin zaman da zarfin makan, yanayin da muke ciki bai dace da usulubi ba, sai mu ce na aljihunka ba. Kuna fahimtar yadda matsalar take? Kuma fa haƙuri ne kawai babu. Mafi yawa bambaɗanci da duk ake abin da duk aka ba malamin ya mahi ƙarhi ne. Ya hi ƙarhi ne, sai a tara malami 10 sai a ba su naira 500,000 a ce su raba, kowa naira 50,000 50. Don Allah akwai kaskanci irin wannan? A zo wurin addu'a a ba malamai 100,000 su yi ta yaso su, wanda babba da jikkar ya zabci 30,000 a riƙe rawani ne a ce wallahi ƙarya haka. Don Allah kuna tsammanin irin wannan malami in an ka cire gwamna an ka aza shi bisa kujerar gwamna duk bai kwashe kuɗin Sakwato? Wanda ya ci kuɗin addu'a an kai ta jidali da shi, ya kuke kuma shi zai tawa ya ce wallahi gwamna ɓarawo, ake ɓarawo. Don Allah wanga gwamna bai hishi imani ba. To kun ga irin wannan dole sai mun yi haƙuri, mun daure, mun ba zuciyar mu haƙuri. In Allah ya wadata ka fa ni'ima, in bai wadata ka ba sai ka yi haƙuri. Wadata ba ta nuna kana da matsayi wurin Allah, kamar yadda talauci bai nuna kaskancin ka a wurin Allah subhanahu wataala. Don haka annabi bai ambaci mi ba, bai ambaci ganga ba, wala mizmaran, bai ambaci jita ba. Don haka ba a sayan fina-finan Hausa a sa ga gida, ba a sauraren duk wani abu da a kiɗi. Mai cewa kiɗi ya halatta, wannan izgili na ga addinin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala tasawir al-hashabi, sannan babu bai ambaci wato butun butumi ba, butun butumi na katako. Ma'ana ana son a nuna ma ba a wa kowa fasta, kuma ba ka bari kowa ya sa fasta garkakka.
Don haka kana sa fasta garkakka, mala'iku na ɗebe ma albarka. Don haka komi matsayin mutum, komi girma ne, ya zo ya ce ranka daɗe, ga fasta mai gida ya aka ce wani mai gida, ni ban da mai gida in ba manzon Allah ba. A ce ya ga ta a sa garka, ka ce garka yanzu saboda ɗai shi in hana ma mala'iku shiga gidana, kuma in zo Allah ya bani kashi. Don haka ba a sa fasta kowa, kuma fasta kowa ka gani in dai ga katangar ka take ka kece. Amma kun san ga dokar Najeriya, in ka san ba ga katangar ka take ba, kaka kece, kaka samu neman taimako wurin amso ka. Saboda in ka kece ta, za a ce to kenan ko kashe shi kana iya yi, hoto ne ka kece. Saboda mi? Saboda kafirai sun yi galaba gare mu. Amma duk inda kake da iko ka asa ma fasta kowa. Kuna fahimta? Wala kiswatal shine wala kiswatal hidan, haka kuma bai ambaci tuhayar da gina ba. Kuna fahimta? Menene tuhayar da gina? Wato sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗauka akai da wadda ta yi nauyi da wadda adda sassauci. Yanzu na abin da ake magana kwatin rawun. Ahli sunna bai sa kwatin rawun cikin daki ne. Haramun ne, haramun ne, haramun ne. Kuna fahimta? Don haka in mun ka ga kyalle cikin ɗakin ka, ƙofa ce ko taga. Me yasa? Saboda almubazzaranci ne. Yanzu kayi gina, kayi mata filista, kayi mata henti, tsakaninka da Allah waɗannan kyallayen da za a kewaye ɗakin nan mutum nawa za su wa taggo da wando su kama zuwa masallaci? Don haka kuɗin da za a kwatin rawun ɗin nan, zo ka sayo yadi ɗan Madina da kuɗin nan ka rarraba ma bayan Allah su kama zuwa suna sujuda suna gaida Allah, kaga abin da Allah zai baka. Amma ba a wa gina kyalle a kewaye ta da kyalle. Shine yake cewa walakis watal hidan, haka yi ma gina wato kwatin rawun. An Salman bin Amir ad-Dabbi qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Salman bin Amir ad-Dabbi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce sadaqatun alal miskini sadaqa, sadaka ga talakawa, ga wanda yake mai rauni sadaka ce. Wa ala zil qaraban sadaqatan, wa ala zil qaraba shine waɗanda suke zumunta, to ya zama abubuwa guda biyu. Shine wannan wa ala zil qarabati snatani, ga ma'abuta zumunta, dan uwanka na kuma ka ɗauki sadaka ka bashi, to an yi abubuwa guda biyu. Abinda Bahaushe ka ce a jehi tsuntsu biyu da duci guda, sadaqatun wasila. Ga sadaka ga sada zumunta, kuma wallahi ka taimaka ma ƴan uwanka ka ga yadda aka zumunta da kai. In wani ya taba ka cikin ƴan uwa a hormai da faɗa. Kuma ai ba sai wanga ba ma sai an jama aya ko an jama hadisi ba. Ga gida mu ɗauka kai abbabba shekara ka 60 ga gida, akwai ƙaramin ƙanin ku shekara ta 25, sai Allah ya banka mai miliyoyi, kai ya baka da ko sisi, kuma Allah ya sa mai zuciyar taimako. Duk yarinya da ta tashi aure cikin gidan shi akkomi. Tsakaninku da Allah, in yarinya ta samu miji, kai kana nan shi yana Abuja, wa ka sa ranar aure? Wa babba kenan? To kun ga in an ka samu irin haka, kai da ƙaramin sunnar annabi tana yi ma ishara abubuwan da an ka aza wajen ka sai ka maishe su wurin babban. Don haka an ce sai wane ya taho, an buga ma waya, a wance ta samu miji amma an ce ba a magana komai sai ka taho, sai ka ce ba akwai Alhaji wani ba, eh to duk abin da yayi shi abin nan babu komai, sai ka sai mai girma. Amma ka ce to babu komi. Don haka in ka dawo shi babban wan shi ka isko ka, ya ce mai son wance ya isko ne amma ya ce a sa rana ne, ce to sai ka taho. Ya ce to ai babu komi, bari zuwa gobe mu ka duba mi za ka dubawa. Don haka ku kula wannan karimcin tsakani da Allah, iyayenmu su ka wannan karimcin. Duk wanda abbabba ga gida babbana, amma wallahi yanzu in baka da ko yar belle da fiye wata ta hika amfani. Magana ka bata ta, in kana son ka gwada gwada gidanku, wallahi ka haddace Buhari, ka haddace Muslim, ka haddace Qur'ani ga unguwa, wallahi in baka da ko sisi ganin kallon banza akai ba. Wani ɗan iskan da bai iya Fatiha ba, in yana ba da wani abu ranar da duk yarinya ta sami miji, kai mahaddaci Qur'ani, wallahi in ta samu wancan miji barka aka wa uwayenta, wallahi dan wani yayi albarka, shi da yanzu har Dubai yaka zuwa, har China yaka zo, yanzu duk ya wace ya wace kai bai san komi ba. Kai yanzu da ka haddace Qur'ani, ka haddace Buhari, ka haddace Muslim, in kan nemi mata sai a ce to Allah dai ya sauwaka. A ce kamar ya Allah, to wanda kuka gani wannan kullun da jalabiya da yatta bani ka jahadi mi yacci sheta. Don Allah akwai matsala ko babu matsala? To sai mun canza tunanin mutane, kuma mu ustazai mu mun ka ja mu kanmu irin wannan rene. Kuna fahimta? Saboda mi yadda kowane alhajin birni ka ba kuɗi, haka aka son ustazu shi ma ya karce ya nemi kuɗi don ya taimaki addini. Don haka yadda alhajin birni ka taya, don kai ustazu ka yi alhajin birni wayewa.
Ka yi shi sanin ma ya ake sa. Yanzu don Allah wanda ya karanta Kitabul Buyu a cikin littattafan musamman mazhabar Malikiya, arba'atu mazahib, ba wata mazhaba da ta yi bayani na kasuwanci kawar mazhabar Malikiya. Yanzu in ka dibi babu bukka da suke magana na kasuwanci, to wani alhajin birni na ma ya san wannan, wani alhajin birni na ya san ya ake sarrafa kaza ya zama kaza, ya ake sa kaza ya zama kaza. Amma ka kashe zuciyarka, ka dawo kana jiran, kana tunanin sai kaza sai kaza, sai kaga tahiya ta yi nisa. Allah ya yoka da nuhin zaka samu kuɗi, amma ga sababi nan ka bari. Ko sai yadda misali yake, kamar ka taho wallahi baka da mata, kai ta roƙon Allah, Allah ɗa ne ka roƙo. Ya ce wallahi Allah na baka ɗa, amma ba hakan ma hanyar ya baka ɗa. To haka ka zo ka yi ta roƙo da daddare, ka yi sallolin dare, ka yi komi, Allah ka azurta. To Allah ya amsa, amma yanzu baka kama hanyar da ya shar'anta sai an bi aka azurtawa ba. Don haka ka gwada nan, ka gwada harka kaza ba ta yi ba, gwada kaza ba ta yi ba, gwada kaza ba ta yi ba, harka kaza ta samu. Duk wanga taron da aka yanzu da wata harka ta samu gobe ina cewa waɗa mutane babu karatu. Me yasa? Saboda karatun bai daɗi. Inda duk bayan sati biyu nika cewa to jama'a dan taimako saboda man motan malla akwai matsala, wani sai ce wallahi dan matsala na shi kai yau ban ma zuwa. Amma yanzu lahiya lau, kuna murna da ni ina murna da ku, ko ba haka ake yi ba? To irin wannan kuna fahimta, wannan haka muke ta roƙo ku yi ta muna addu'a Allah ya sa mu ɗore haka. Amma wallahi duk sadda ka samu matsala, yau baka shagon ɗalibi kaza, gobe baka shagon ɗalibi kaza, jibi baka shagon, wata ranar da ya canke kai ka ce ku ce mu mallam ban nan don Allah, sai ya shiga cikin shago. Mallami ne na ya yadda mallami ne na, amma a ce bai nan. Saboda mi? Saboda malamin bai kama hanyar da Allah ya shar'anta ba. Allah ka kare mu na mutuncin mu. Duk abin da zai zama zubewar mutunci ga ɗalibin ilimi, Allah ka kare mutunci ne. Kuma ka sani wallahi in kana bisa wagga hanya sai ka yi taka tsantsan sosai. Duk da bashi an ka baka, wallahi in kana ahli sunna ka shiga uku. Misali a baka bashi yau ranar Lahadi, a ce ranar Lahadi rana wata yau zaka ba da bashin. To in an ka samu jarabawa ba ka kawo shi ba, wallahi ka shiga uku. Ce ƙaryar banza, wallahi wando ne haka ƙwago. Ahli sunna na kuma dan salafiya mai zahi, amma wallahi in ya riƙe bashin ka ka shiga uku. Kuma ko jarabawa ta an ka samu, amma shikenan kowa sai ya jiya. Don Allah akwai wanda bai samun matsala in an bi shi bashi? Amma wallahi in ahli sunna ya ci bashi ya shiga uku. To balle a samu matsala a ba kuɗin mutane a ce ai kasuwanci su kare. Kai wallahi wada ma duk ka haɗa harka da inda ɗan izala na da ka haɗa harka da shi ka shiga uku. Kuma wallahi ƙarya ta aka wa ƴan izala. Illa dai kawai ana adawa su, ana hasa saboda kallon su akai, hisabi akai musu. In an ce kai Ahlus sunna hake, to yanzu mutanen unguwar ku gaba ɗaya ana ta'addanci, ana fasadi, ana komi, amma wallahi wani ya fasadi 10 radda duk kai guda yanzu naka aka gani. Kuna fahimta? Don shi dole sai ka kare mutuncinka. Kana majalisa wata matsala ta kama, an yi kiran wayarka, an yi kira ba a samu ba. An ka samu wata yarinya cikin unguwarku, an ka aika cewa zo majalisa su Allah faɗa mai ana jira na gida. Tana tahowa ta yi sallama ka amsa ta ce ana magana, sai ka ce a iso nan, ni an ka ce. Ah, to wani shege wallahi kana ƙara ba shi ce shegen ustazu. Wallahi muna zaune nan wata kwalama santa makalleliyar budurwa ta sallama mai wai ya ƙara bacin wai subhana ƙarya shi kai wallahi ya tsakani ne da ita. Saboda kai ake ganin sai ka ce ta ƙara bonan mi faru a gida an ka aiko an ce kaza, to ta gani nan ta yi. Ka jaye makanka shubha, ka jaye makanka tuhuma. Kuna fahimta? Duk ire-iren waɗannan sai mutum yayi taka tsantsan game da irin wannan. Wa an Maimun bin shine wa a'a mun karanta Salman bin Amir ad-Dabbi. Wa an Maimunata bint al-Haris annaha ataqad walidatan fi zamani Rasulillah. Maimuna bint al-Haris Allah ya kare yadda da ita, ta iyanta wata kuyanga, wata boya da aggare ta zamanin manzon Allah. Fa zakara zalika li Rasulillah, ta ambaci wannan ga manzon Allah. Fa qala, sai manzon Allah ya ce law a'taitiha akhawalaki kana a'azam, shine a'zama li ajriki. Lawa daitiha akhawaliki, da ke ba ƴan uwanki wannan kuyangar, ma'ana inda ke faɗa min da zan ce in kina da ya ko ƙauna ko wasu ƴan uwanki ba su kuyangan nan, kana a'zama li ajriki, da yafi girma ga ladaki. Duk ana nuna mami ka ba ɗan uwanka akwai falala a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Na gana akwai za mu shiga dogon hadisi, yana shiga Malam Bello. To abin da aka ce madar waya, kun ji Zamfara ko? Ai abin da Bahaushe ka cewa rashin hankuri yasa tambayar mai sunan ɗa. In an yi hankuri mi zai faruwa? Shi zai faɗin suna ne da kai ne. To abin da kun ka ga Zamfara ana yi na zagin Murtala Bello Asada, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Kun san ko me? Ɗauke hankalin mutane na aka da gwamnatin Zamfara da gwamnatin Sokoto suna cikin matsala, hankalinsu ya tashi.
Saboda mi? Saboda ga wani asiri nan suna ganin Allah ya fara tonawa, ya za a yi su ɗauki hankalin mutane. Kai, mu abin da muka ca, duk wanda ya ce muku ɗan mallamin nan naku na Sakkwato mugun kauɗi gare mi ruwa ne da Zamfara, duk ku ce mai komi, ce kai, gwamnatin Zamfara ta yi bayani miya tsakaninta da Musa Kamarawa. Gwamnatin Sokoto ta hito ta wanke kanta, mi a tsakaninta da Musa Kamarawa. Mallamin nan zargi yayi cewa Musa Kamarawa mi ya kai gidan gwamnatin Zamfara, mi ya kai gidan gwamnatin Sokoto? Shi an magana, duk maganar da za a kewayo domin banza na, wannan shine asalin abin da ake magana. To gwamnatin Zamfara bata da kariya, gwamnatin Sokoto bata da kariya. To amma abin da nika so in muku ishara, akwai shubha wadda suke yawo da ita da gwamnatin Sokoto da gwamnatin Zamfara, akwai shubha da suke yawo da ita. Ina so in muku ishara don ku ji daɗin walwale wannan shubha. Wace shubha? Shine cewa ai Musa Kamarawa da gwamnatin Zamfara da gwamnatin Sokoto sun yi hulɗa da shi a matsayin mutumin kirki. Don haka su ba su san ɗan ta'addana ba. Duk wanda ya faɗi wannan magana, ka faɗa mai makaryaci ne. Duk wanda ya san Musa Kamarawa shekara 5 da sun ka wuce zuwa yanzu, a matsayin ɗan ta'adda ya san shi. Kun san aikin Musa Kamarawa? Musa Kamarawa aiki ne smuggling na bindigogi, manyan bindigogi daga wasu ƙasashe zuwa Najeriya, ta Nijar aka biyowa. Kuma abin da ya kamata ku sani cewa, mu ɗauki misali gwamnatin Zamfara da gwamnatin Sokoto, su ce wai ba su san Musa Kamarawa ɗan ta'addana ba, wannan ya nuna suna son su ɗauki mutane ma ba su san abin da suke yi ba. Me yasa? Shekarar da ta wuce, wannan smuggle da Musa Kamarawa kai, shi ɗaya ɓarawo cikin gidansu? Ba shi ɗaya ɓarawo cikin gidansu ba, don yana cikin abin da aka ce ai ba a sani ba. Musa Kamarawa da wasu daga cikin ƴan uwa ne, family ɗinsu cikin gidan, duk jihar Sokoto da Zamfara an san ɓarayi na, an san ƴan ta'addana. Me ke nuna haka? Shekarar da ta wuce, wannan masallacin ni zo ne muku bayani cewa ɗan uwan Musa Kamarawa da ake kira Basharu, cikin gidansu uwarsu guda, wannan smuggle da aka yi, yana zuwa yana odo manyan bindigogi, yana shigowa da su Najeriya. Kuma abin mamaki, ana kashe han mutanen garinsu. Jami'an tsaronmu, wasu bayin Allah sun ka ba jami'an tsaronmu bayani cewa motocin nan da kuka gani ana shigowa da su, da nuhin cewa mai oke na ake shigowa da shi ta Nijar, bindigogi na ake shigowa da su, don haka ku yi ƙoƙari ku kama. Kun san abin da ya faru? Jami'an tsaronmu sun kai aikin su kuma sun ka kama. Kun san yadda suke yi in za su shigowa da makaman? Wani jami'in tsaro an ka samu, immigration na ɗan Isa Local Government, na yi muku bayani ne tun shekara da ta wuce. Babbana yana da babban mukami, shi ke shigowa gaban mota a shaƙaƙe ta da bindigogi, duk inda an ka zo shi ke zuwa ya magana da jami'an tsaro. Don haka da gani ne da kaki ne, kuma wallahi abin takaici ɗan Isa na. Don haka dai jami'an tsaronmu sun ka kama mota, sun ha kama mutanen, sun ha kama immigration ɗin. Ni zo nan kusan sati 2 ina bayani filla filla, ina cewa mallamanmu na jihar Sokoto ku sa baki, in ba a sa baki ba wallahi abin da zai biyo baya wannan magana ruhe ta za a yi. Kusa abin da ya biyo baya? Abin da ya biyo baya, wannan ina yi muku ishara, duk wanda ya ce bai san abin da ka faruwa ba, don ku san cewa kowa ya san ta'addanci suke yi, makamai suke shigowa. Abin da ke biyowa baya, wallahi duk wanda an ka kamo cikin waɗanda sun ka da makaman nan, saki ne an kai. Kuna fahimta? Shi Basharuwan Musa Kamara, kun san abin da an ka yi? Sai an ka ce ya tsere, don haka yanzu wancan na ana nema ne. Mista an ka rufe wannan kes ɗin saboda wai gidan manya matsalar ta faru, in an ka tona asiri girman manya zai faɗi, za a ce ɗan gida kaza na. Sai an ka ruhe turuzan birni sun kai tsaye, an ka saki waɗanda sun ka taho da motar. To don a sa ma Murtala Bello bakin ciki, kun san abin da an ka yi? Immigration din sai an ka sako shi. Yanzu da nika magana, immigration ɗin nan yake zaune cikin Mabera. Na faɗa muku tun shekarar da ta wuce, in ina magana nan gidan immigration din ana ji. Na faɗi haka ko ban faɗi ba? Don haka turuzan birni sun kai tsaye, an ka sako immigration din. Bayan an sako shi, kusa abin da an ka yi? Ina yi muku rantsuwa da Allah, an mai sai aiki ne. Yanzu don Allah wani na tahowa ya ce muna wai gwamnatin Sokoto bata san Musa Kamarawa dan ta'addana ba, bata san wa Musa Kamarawa Basharu dan ta'addana ba, gwamnatin Zamfara bata sani ba. Mu mun ka ce ta sani, duk mai inkarin bata sani ba, mu aka nema mu faɗi dalilan mu na ta sani. Don haka yanzu in hukuma ta ce ba a saki waɗanda sun ka taho da waɗannan makaman ba, ba a saki immigration ba, to Murtala Bello yayi ƙarya, ya kamata kuma a hukunta shi don kar ya koma yin ƙarya. Don haka turuzan birni Allah na ya fara tona muku asiri. Saboda haka su Zamfara ku bar ma magana, kun ji an samu jahilin Shinkahi ko? Don Allah yanzu irin wanga akwai buƙatar ka bashi amsa. Saboda mi? Saboda duniya ta san wannan jahili na kuma wa kumbuwa kayanta. Wada gwamnatin take haka na tare da gwamnatin suke. Ko ba haka suke ba? Murtala Bello Asada abin da ya ce, An kashe mutane sama da 100 a Bukkuyum. Gwamnan jihar Zamfara ya hito ya yi ƙarya, ya ce mutane 36, amma kuna ji abin da sun ka ce Murtala Bello ya ce an kashe mutane sama da 500. Duk duniya ta san maƙaryata na. Kuna fahimtar wannan? Abinda nice maganganun suna nan, an kashe mutum sama da 100 a Bukkuyum, amma gwamnan Zamfara ya hito ya yi ƙarya, ya ce mutane 36. To wannan ya kamata ku hito ku kare. Ni na ce gwamnan Zamfara ƙarya ta yi, don Allah mai sunan ƙarya. Ko limamin juma'a ya ƙarya sai a ce wannan ƙarya ta yi, ba za a ce sadaqallahu azim ba. Saboda haka babban banza ya zo ya yi ƙarya, dole mu faɗa mai ƙarya ta shi kai. Abin da ya kamata ku sani, shi gwamnan Zamfara na faɗa muku zargi ne aka yi da ta'addanci ya faɗa APC. Ya zo ya yi muna bayanin alaƙa ta da Musa Kamarawa, wace irin alaƙa ta, me yasa ya mai special advisor? To wai amma abin bakin ciki, wai shi wannan dodo wai shi ya sheka wurin Janar Buhari, wai yana kira ga Janar Buhari akwai waɗanda ka ruruta wutar ta'addanci, sai ka ce ga ka kai ka ruruta wutar ta'addanci Zamfara. Wai Janar Ali Gusau shi ke ɗaukar nauyin ka san Janar Ali Gusau ka ɗaukar nauyin ta'addanci, ka zo ka kira shi kun ka zauna da shi ya baka ɗane mataimakin gwamna, duk baka san ɗan ta'addana ba sai yanzu don kun rabu sannan za ka dawo kana yawo da hankalin mutane. Abin da ya kamata ku sani cewa waɗannan asiri na Allah ya tona musu. Asiri na mi? Asiri na Allah ya tona musu. Shi jahilin Shinkafi, yanzu mu abin da mun ka ce gwamnatin Zamfara da gwamnatin Sokoto ita ta ɗarme ma 'yan ta'adda gindi, sun san abin da ka faruwa. To jahilin Shinkafi shi zargin ma gwamnan Zamfara yayi cewa ɓarawo na. Mai son shaida sai ya nemi Murtala Bello. Zargin gwamnan Zamfara ya cewa ɓarawo na, kuma yana kira ga Magu cewa ya hukunta Magu. Fam da ya zo saye idan bai rubuta yana da kas EFCC ba, su za su kai kasa kasan kotu. Wai irin wannan zindiƙin jahili wai aka don Allah an ɓata ma Zamfara suna ko ba a ɓata mata ba? Zamfara da adda tarihin ilimi aka cewa jahili ya wakilce ku yana maganganu na jahilci. To amma miya abin mamaki shine katun banza ya zo yana cewa wai Allah shi isa ba ta yi musu komi su 'yan siyasa na. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wakili ya tura Ma'azu dan Jabal, kahin wakilin ya tahi manzon Allah ya tsaye kusa abin da manzon Allah ya ce mai, ya ce ittaqi da'watal mazlum, ka kiyayi addu'a wanda an ka zalunta. Me yasa? Manzon Allah ya ce fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijabun, babu shamaki tsakaninta da Allah. Manzon Allah ya ce addu'a wanda an ka zalunta babu shamaki tsakaninta da Allah. Ga wani jahilin Shinkahi ya ce ko an zalunci mutum addu'a su addu'a banza ta su yan siyasa na. Don Allah wannan yawa addinin izgili ko bai wa addinin izgili ba? To kakku yi mamaki, magagina na kubcewar mulki. Saboda haka mu abin da muka jira, abin da Murtala Bello ka jira, in akwai wani dan naira tahi Allah Zamfara ya zo ya kare gwamnan Zamfara, dukiyar mutanen Zamfara da mai girma gwamna ya ɗiba ya kai ma 'yan kokowa, Murtala Bello ya ce an saba ma Allah. Kuma Allah shi isan ma mutanen Zamfara. Yanzu mutumin da adda 'yan gudun hijira cike da jihatai ka ɗiba kuɗi ya kai ma 'yan kokowa, amma kar ku manta akwai 'yan social media da an ka ba kwangila. Kun san kwangilar da an ka ba su? Wai ai gwamnan Zamfara ba asalin kokowa ya tahi ba, Nijar ya tahi, shugaban ƙasar Nijar ya ce ya rake shi su zo wurin kokowa. Don Allah mai faɗin irin wannan ya fahimci addinin musulunci? Ya za ka yi da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi dan Umar yake cewa manzon Allah ya ce alal mar'il muslimi as-sam'u wa da'a fi ma ahabba wa kariha illa an yumara bi ma'siya fa idza umira bi ma'siya fala sam'a wala da'a. Manzon Allah ya ce ba a saurare, ba a biyayya. To ya za a yi gwamnan Zamfara yawa wani biyayya ya tafi wurin kokowa? Allah ya ce wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Allah maɗaukaki yake cewa lalle almubazzarai, kakku yi almubazzaranci, ko wani irin almubazzaranci, almubazzarai sun kasance ƴan uwan shaiɗan. Wa kana shaytanu li rabbih kafura. Allah yake cewa shi shaiɗan ya kasance mai yawan kafirci ga ubangiji ne. Allah ya ce almubazzaranci na ba ƴan kokowa kuɗi, ba ƴan dambe kuɗi, kashe kuɗi wurin ƙwallo, almubazzaranci na da nassi na alqur'ani. Manzo Allah zai bayani filla filla. Allah muna roƙonka da sunayenka da sifofinka. Allah ga dodo nan da tawaga ce sun ce baka iya komi, Allah isa ba ta yi musu komi. Ya Allah muna roƙonka ka kare dodo. Ya Allah ka kare dodo. Allah ka amshi mulki ga dodo, ka sa mai kwaɗan mulki. Kar ku yi mamaki, Allah ya yi ta bamu irin wannan labari. Don Allah akwai mai mulki duk duniya da ya yi ta'addanci da fajirci irin na Fir'auna? To haka Allah ya ƙyale Fir'auna ya ta wahal da mutane ne, ya ta wahal da banu Isra'ila. Ƙarshe sai Allah ya ce wa nuridu an namunna alal ladina stul'ifu fil ardi wa naj'alahum a'imma wa naj'alahumul warisin. Allah ya ce muna nufi ne, shine wa nuridu an namunna alal ladina stul'ifu fil ardi, muna nufin mu yi baiwa ga waɗanda ake raunanawa a bayan ƙasa, wa naj'alahum a'imma, mu sanya su su zama jagorori, shugabanni. Don Allah abin mamaki na Allah ya ɗauki wani ɗan gudun hijira cikin 'yan gudun hijirar Zamfara ya miƙa mai gwamnatin Zamfara. Duk wanda ya san Da mai girma gwamna ya shigo gwamnatin Zamfara, bai mamakin Allah shi wa ɗan gudun hijira, saboda waɗanda yaka jayayya da su sun yi ƙarfi ne. Ko local government guda an ka ce ya ci a bashi gwamna bai iyawa, Allah ya ɗauka yan mai sai gwamna. Wai shi na ya biɗi jahilai sun hake waye shi, wai Allah ya isa ba ta yi musu komi. Allah ya ce to wa nuridu an namunna alal ladzina stul'ifu fil ardi wa naj'alahum a'imma wa naj'alahum alwarisin. Allah ce wa numakkina lahum fil ardi, mu tabbatar da su a bayan ƙasa, mu ƙwace mulki ga Fir'auna, mu baiwa banu Isra'ila su zama suke jagoranci. Allah ce wa nuriya Fir'auna wa Hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun. Mu nuna ma Fir'auna dan ta'adda da rundunarsu da dan shammiya ta shine Hamana, mu nuna musu abin da sun haka kasance suna jin tsoro. Mi Fir'auna ka jin tsoro shine kubcewar mulki. Allah ce to za mu yi haka mu amshe mulkin. Ya Allah, muna roƙonka, yadda ka kare Fir'auna da Hamana, Allah ga wasu nan a cikin garin Zamfara suna ganin baka iya komi, Allah ka kare su, Allah ka ƙwace mulki gare su. Allah ka gwada muna dodo yana biya gida gida yana neman alfarma a taimaka mai. Me yasa mun kai mai wannan addu'a? Saboda izgilin da sun kawa Allah. Duk sadda an kawa babba wa'azi, in bai karɓi wa'azin ba, ƙarshe Allah kare shi ya kai. Haka Allah ya ba mu labarin Karuna, bayan Allah ya ce ya ba Karuna dukiya, dukiyar da an ka ba Karuna bata hana mutane ne su yi mai wa'azi ba. Sai Allah ce iz qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin. Yayin da mutane ne, mutanen Karuna suka ce kakkai alfahari, Allah bai son mai alfahari. Mijja mutanen gwamnatin Zamfara da su jahilin Shinkahi shine suna ganin an ara musu dama, an ara musu mulki, an ara musu kuɗi, ba shi na suke alfahari ba, suna ganin babu mai iya komi. Su sun manta wanda ka ba da mulki, suna ganin tunda suna jam'iyyar APC ba abin da za a yi, dole sai sun kai. Allah yana iya kare APC Najeriya ko bai kare ta? Yana iya kare ta Zamfara ko bai kare ta? Don haka Allah ya ce iz qala lahu qaumuhu la tafra inna Allah la yuhibbul farihin. Yayin da mutane ne suka ce kakkai alfahari, Allah bai son masu alfahari. Kusa abin da ya faru, sai sun kawa Karuna wa'azi, sun ka ce wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka nema da abin da Allah ya baka na mulki, na dama, na mukami, kuɗin da ka samu, ka nemi gidan lahira. Shine wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya, kakka mance rabonka na duniya. Ka shiga gida mai kyau, ka shiga mota mai kyau, ka yi sutura, amma abin da ake son ka gane, wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, ka kyautata kamar wanda Allah ya kyautata gare ka. Kamar yanzu ka ce kai dodo, ka ji tsoron Allah, ba ha kowa ba ha komi, Allah ya mika ma Zamfara, ka kyautata ma yan gudun hijira da mutanen Zamfara, ya hika ɗauko kuɗin su ka kai ma yan kokowa. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika wala tabgil fasada fil ardi, kakka nemi banna a bayan ƙasa. Don Allah ɗiba kuɗin mutanen Zamfara ko da naira guda ta a ba yan kokowa, fasadi na ko ba fasadi ba? To haka an ka faɗa ma Alhaji Karuna cewa wala tabgil fasada fil ardi, kakka nemi banna a bayan ƙasa. Wani na iya cewa misa nace Alhaji Karuna, saboda lokacin da ake cewa kayi kaza, ka ɗibi dukiya kayi kaza, sannan ho Karuna ba kafiri na ba. Da baya kafirce sai Allah ya la'ane shi, Allah ya ɗebe mai albarka. Don haka wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika wala tabgil fasada fil ardi inna Allah la yuhibbul mufsidin. Allah baya son mabannata. An wa Karuna wa'azi ko ba a yi mai ba? Amma Alhaji Karuna da ya bushe iska, kusa abin da ya ce, inna ma utituhu ala ilmin indi. Wannan dukiya da kunka gani, wannan kuɗin da kunka gani, banza ba ta aje ba, banza ba ta ɗauka. An bani shine saboda sanin Allah ni ni cincinta. Shine inna ma utituhu ala ilmi indi. Shi Allah ya san ni ni cincinta, kamar yadda bijinin malamin tafsiri Abul Fida Isma'il bin Kasirin ya fassara, yake cewa inna ma utituhu ala ilmi indi, ai inna ma dani Allahu hadha mal, Allah ya bani wannan dukiya ne li ilmihi anni astahiqu bihi, saboda sanin da Allah ya cewa ni ni cincinta a bani wannan dukiyar. Abin da Karuna ya faɗa kenan, inna ma utituhu ala ilmin indi. To a nan sai Allah ya husata, sai ya kare arnin banza. Ya Allah ya kare shi? Allah ce awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi min alqurun man huwa ashaddu minhu quwwa wa aktharu jam'a. Allah ce awalam ya'lam, e bai sani ba, bai da labari, anna Allah qad ahlaka min qablihi min alqurun, Allah ya halakar da waɗanda aka gabani ne na tsararraki, man huwa ashaddu minhu quwwa, waɗanda sun fi shi tsananin ƙarfi, wa akatharu jam'a, sun fi shi tarin dukiya, ai wa akatharu jam'an lil mal, sun fi shi tarin dukiya. Allah yadda ka kare waɗancan azzalumai, Allah duk wani azzalumi Allah ka kare shi. Abin da ya kamata ku sani cewa irin waɗannan suna nan sun hiso shurin masaki. Kakkumanta kwanan baya, kuna fahimta, watannin baya, kun san abin da ya faru? Kahin Musa Kamarawa akwai wani ɗan ta'adda da an hakama. Wane ne ɗan ta'addar? Shine Abubakar Kamarawa. Abubakar Kamara me aikinsa? Shine su turji 'yan ta'adda, abin da yake shi ke kai musu kakin soja, shi ke kai musu takalma, da kai ne yayi ikirari da an haka mu Abubakar Kamara. Kun san abin da ya faru? Abubakar Kamarawa da jami'an tsaro sun ka cafko shi, da an ka zo ana tattaunawa da shi, da wa da wa ka ɗaukan nauyinka, suwa da wa sun ka saka wannan aiki, sai ambaci sunan wani babban ɗan siyasa birnin Sokoto.
Ya ambaci wani babban ɗan siyasa birnin Sokoto, yana nan birnin Sokoto, ya ambace shi cewa ya san da aikin da yake na ta'addanci. To wannan lokacin Dodo bai bar jam'iyyar da yake yi ta PDP ba, yana PDP. Gwamnan Sokoto yana wace jam'iyya? Yana PDP. Don haka sai an ka haɗa baki, yaya za a yi in an ka hidda wannan magana akwai matsala, don za su samu matsala ga jam'iyyar su. Kun san abin da ya faru? Dodo sai ya yi abin da ya sa kai wannan dodon duk inda makirin Allah ka kai ya kai makirin Allah. Kun san abin da ya yi? Sai yasa an ka ɗauko mai Abubakar Kamarawa, an haka kawo mai shi falo ne, ya ce a sake interview, a sake tattaunawa da shi akan abin da ya kwa. Don Allah, jami'an tsaro sun yi bincike sun kare, in ba wata manufa akwai ba, me ake son a sake maimaita binciken? Shi yanzu jami'in tsaro na shi ka bincike. To abin da an kai, sai an kai ma Abubakar Kamarawa alƙawali, wannan magana da ya jiya yau ya walwale ta, in ya walwale ta kuma za a yi mai hanya ya fita. Don haka jami'in tsaron da an ka sa gaban gwamna yana tattaunawa da shi, sai jami'in tsaron cikin bayanan da ya kai sai ya ce, to amma jiya kayi muna bayanin akwai wane, ya ambaci wannan dan siyasar na birnin Sokoto. To mai girma gwamna, mutumin gwamnan Sokoto na aboki ne na, don haka wannan wane din za mu kira shi sai a yi kaza. Sai shi Abubakar Kamarawa sai ce, eh, jiya na hode shi, amma dai yau na hishe shi, ba wannan harkan muka yi da shi ba kaza. Kun fahimci abin? Shi dai as saƙon da gwamnan Zamfara ka sun ya basuwa. Kun san abin da ya biyo baya? Ana ƙare wannan an kai wala wala, Abubakar Kamarawa an ka sallame shi. To tun wannan lokacin daman shi gwamnan Zamfara da shi da tsohon gwamnan Sakkwato Attahiru Bafarawa akwai takun saƙa. Don haka lokacin da an ka kama Abubakar Kamarawa, shi da sa kun ga 'yan social media na Zamfara an sa sun rubuta an kama wani ɗan gidan Bafarawa. Misa an ka rubuta haka nan? Saboda ita gwamnatin Zamfara ta riga ta san gidan su tsohon gwamna Attahiru Bafarawa, ba Musa Kamarawa ɗaya ba, ba Basharu Kamarawa ɗaya ba, akwai barayi gidan. Don haka sai an ka hayyala wa mutane shi ma Abubakar Kamarawa ɗan uwan Attahiru Bafarawa na. Sai an ka rubuta haka don shi Abubakar Kamarawa bayan an sako shi sai ya zo ya yi conference da 'yan jarida cewa shi bai da alaƙa ta komi da Bafarawa. Kun fahimci yadda abin yake? Kuna fahimtar yadda abin yake? Don haka dai ƙarshe abin da nika ce muku, Murtala Bello yana nan akan bakatai. Wallahi asirin ku kam, wallahi Murtala Bello bai barin tona shi. Kuma ni abin da ni ɗauka, 'yan dimokuraɗiyya a wannan lokaci akwai abin da kun kawa Allah, Allah ya jarabe ku da irin waɗannan hatsabiban yara. Don haka ku koma ku tuban ma Allah, ku bi Allah, sai Allah ya jaye muku irin waɗannan yaran. Wallahi mu idanun kowa za mu tsone, idanun mu ba su kunya gidan kowa. Saboda haka abin da ya kamata ku sani, farawa ta tunaninku na 2023, wallahi insha Allah in dai ba mutuwa mun kai ba, wallahi sai mun ɗauke ku ɗaya bayan ɗaya mun nuna ma duniya. To kar ku yi mamaki, su ma 'yan adawa Sokoto ina nan tahi akan su. Kuna fahimta? Ina nan tahi akan su, ba mancewa ne ba, ina wato izashtama al-ahammu wal muhimmu turikal muhimmu ila al-ahammu. In an ka samu abubuwa guda biyu ga mahi muhimmanci, to za a yi ƙoƙari a kare da mahi muhimmanci. Mista nace ina nan tahi wurin 'yan adawa Sokoto. Tsakaninku da Allah, Janar Muhammadu Buhari ya ba da mukamai jihar Sokoto ko bai basuwa ba? Tsakaninku da Allah, mukaman sun wa 'yan jihar Sokoto unhwani? Sun wa 'yan jihar Sokoto unhwani? Cikin manyan kujerun da an ka ba mu akwai ministan 'yan sanda, akwai sakatare na hukumar 'yan sanda, akwai ambassador a jihar Sokoto, akwai su ko babu? Bayan su akwai mukamai suna da yawa waɗanda an ka ba 'yan jihar Sokoto. Amma na kalubalance ku, duk wanda ya san unhwanin da waɗannan mukaman sun kawo 'yan jihar Sokoto ya hito ya wai. Bayan su zan zo in ɗauki 'yan takarar gwamnan da annan ana talla na APC. Ku jiya kowannen su akwai abin da yawa jihar Sokoto, musamman waɗanda sun ka shahara 'yan takara kusan guda uku, da sakataren hukumar 'yan sanda, da wa, da ambasada, da wa, da sanatan Sokoto ta Gabas. Ku ji kowannen su ya cincinta. Tsakaninku da Allah, mun samu sibu Sokoto ko ba mu samu ba? An yi gobara Sokoto ko ba a yi ba? Akwai 'yan gudun hijira Sokoto ko ba a yi ba? Duk kakaragun da su Murtala Bello kai na a taimaki 'yan gudun hijira, a taimaki 'yan kasuwa, cikin waɗanda an ka ba mukamai federal government, tsakaninku da Allah akwai wanda ya taimaki wani Sokoto? To kawai saboda kun mai da mutane ba su da hankali. Saboda haka abin da ya sa shekaran jiya na yi magana nace da 'yan adawa Sokoto da gwamnatin Sokoto da matsalar tsaro suka son su ci zaɓe. Kun san fassarar maganar? Ita gwamnatin Sokoto abin da ta kaso na nuna kasawar Buhari, Buhari ya gaza, kuma in an ka ci gaba haka kana iya kare Buhari da ya gaza. Dole ka yadda Janar Buhari ya gaza, amma me ya asali? Yan ta'adda an ka ɗarme magindi ana taimakon su an don Murtala Bello ya yi ikirari ya ce Turji na kawo dussa, kuma dussa ya ce Kamarawa na kawo dussa, kuma dussan nan su Turji aka kawo ta, aka kawo ma ita. In ƙarya ta Murtala Bello kai, ya kamata a hukunta Murtala Bello don kai ya koma. To abin da nika tambayar jami'an tsaro, waƙa ba Musa Kamara kuɗi yana so masu Turji dussa yana kai musu? Ku ce Turu Zambirni, Turu Zambirni su ka ba da kuɗin. Saboda haka abin da ya kamata ku sani, 'yan takarar gwamna yanzu suna nan ana ta yaɗa su, akwai almajiransu 'yan social media.
Suna nan sai haka kawai ana haɗin wa da babu iri. Ni in kace min haka nan tsada mamari zan babu iri na miyawa jihar Sokoto. Doka kowa za a yi a yi mai hisabi, aljaza'u min jinsil amal. Don haka magana cewa ai wane ya kawo, babu ruwanmu da wanda ya kawo shi, wallahi shi za mu gani ya taimaki 'yan jihar Sokoto, eh za mu tallata shi kowa ashi. Siyasar da attahi abin da attashin hankalin kowane ɓangare na 'yan siyasa yanzu babu maganar sat. Yanzu dai kun ga kun yi an yi muku sako ko ba a yi muku sabba? Saboda haka a ɗauki kowa. Abinda nika son ku gane, duk wanda an ka ba mukamin federal gamma a cikin adawa jihar Sokoto, babu guda da yawa in jihar Sokoto unhani. In kun ka cire wani bawan Allah ma'aikacin gwamnati na federal gamman ɗan Isa na kusa abin da yayi, mutanen da an ka halba gabacin Sokoto, abin da yayi ƙoƙari kuɗi ya hisu a cikin aljihu ne, ya kai specialist, ya kai asibitoci, cewa duk inda an ka halbi wani to aje a hissan mai bullet, aje a bashi magani cikin aljihu ne. To kun ga irin wannan shi za mu fitar da iri ne saboda yayi abin da ya kamata. Amma wallahi kujerun yan adawa Sokoto ba su da amfani, don shi kaga ba su ganin girman kowa in ba mai gidansu ba. Don haka da ka saba mai sai a ga kamar ka saba ma hadisi. Mu za mu saba mai wallahi, kuma direct ba indirect. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.